Bismillahirrahmanirrahim. Triplets babi na 61. Gashi sai magana take musu amma ba su jin komai da take faɗa. Duka kawai suke kai musu. A yaren Yarbanci suna ce musu su mayu ne, su suka kashe Olohunwa. Kausa da Aila sun daku, jikinsa duk ya farfashe sai jini yake bayan Allah. Ita ma Rumsha idon 'yan ƙauyen jikinta ya fashe yana jini, amma kuma ba haka ba ne. Sai da 'yan ƙauyen nan suka ga kamar su Kausa sun mutu ba sa numfashi, sannan suka ƙyale su suka wuce suka bar su a wajen. Suna tafiya wani haske ya fita daga jikin Rumsha ya tashi sama ya bi bayan 'yan ƙauyen. Wannan hasken na fita Rumsha ta dawo cikin hayyacinta. Ta tsorata sosai lokacin da idon ta ya sauka kansu Kausar. Cike da tashin hankali ta fara girgiza su tana kiran sunayensu. Sosai take kuka tana kiran su, amma ina, ko motsi ba sa yi, kamar sun mutu. Jiya gabas da yamma, kudu da arewa Rumsha ta yi, babu kowa a wajen. Ƙara sautin kukan nata ta yi baiwar Allah. Sai jan hanci take, hawaye bibbiyu a fuskarta, banda sunan Allah ba abin da take kira. Sannun ki baiwar Allah, ta ji wani zazzakar murya irin nata sak ta bayanta. A razanar Rumsha ta juya. Wata kyakkyawar yarinya ce 'yar matashiyar budurwa wadda ba za ta wuce Rumsha ɗin a shekaru ba. Cikin sauri Rumsha ta miƙe tsaye ta ƙarasa wajen yarinyar tana kuka kamar ranta zai fita. Da ƙyar ta iya cewa, "Na Allah ki taimake ni, 'yan uwana za su mutu, suna zubar da jini." Ta yi magana cikin ruɗu da kiɗima haɗi da tashin hankali. Sanya fararen hannayenta yarinyar ta yi ta goge wa Rumsha hawayen fuskarta, a natse ta ce, "Ki yi shiru, abin da na zo yi kenan, taimakon ku." Ta kai ƙarshen magana tare da wucewa wajen su Aila da ke kwance. A gaban su ta tsuguna tare da ciro wani magani daga jakar da take rataye da shi a jikinta. Cikin sauri Rumsha ta ƙaraso wajen ita ma tana hawaye ta tsuguna kusa da yarinyar tana kallon yadda yarinyar ke shafa wa su Aila maganin hannunta. "Ki shiru Rumsha, ki daina kuka kin ji?" cewar yarinyar. Zaro ido Rumsha ta yi, murya na kirma tsoro ta ce, "Waye ya faɗa miki sunana?" Dan murmushi yarinyar ta saki har sai da dimple ɗinta irin na Rumsha ya rotsa. Haka zalika murmushin nata yayi sanadiyar bayyanar kyakkyawan fararen haƙoranta, har wani haske ke fitowa daga tsakankanin haƙoran nata. Yarinyar kyakkyawar yarinya ce ajin farko, jikinta sumul, babu ko alamar tabo a jikin. Fara ce tas kamar farin Turawa ko in ce 'yan Koriya. Hancin nan nata ɗan siriri kamar fensil. Tana da manya-manyan ido kyawawa, sai dai abin mamaki idan idon nata sak na Rumsha, babu abin da ya raba. Ita ma sleepy eyes gare ta, haka zalika bakinta sak na Rumsha, babu abin da ya raba. Babu abin da ya fi jan hankalin Rumsha a fuskar yarinyar nan face gashin girarta da kuma yanayin shape ɗin fuskar nata. Babu abin da ya raba shi da na Rumsha ɗin. Sosai Rumsha ta yi mamakin ganin wannan halitta mai kama da ita. Gashi kuma a tsawo ma ba za ta wuce Rumsha ɗin ba, haka a shekaru. A taƙaice dai bambancin wannan yarinya da Rumsha hasken fata. Ita Rumsha fatar ta chocolate color ne, yarinyar kuma fara ce tas, kuma jikin yarinyar bai yi yanayi da jikin ɗan adam ba, dan baka iya ganin joint na jikinta. Sannan kuma babu tabo ko kaɗan a jikinta, sumul take. Zuba mata ido Rumsha ta yi tana kallonta har ta kammala aikin shafa wasu Aila maganin da ta taho da shi, sannan ta miƙe tana faɗin, "Nan da minti 5 za su tashi, kuma za su tashi lafiya lau ba tare da wani ciwo ba." Ta kai ƙarshen maganar tare da juya za ta bar wajen. Cikin sauri Rumsha ta ce, "Mun gode mai taimako." Wannan ɗan murmushin nata irin na Rumsha ta saki har sai da dimple ɗinta irin na Rumsha ya bayyana. Ta ce, "Ba sunana mai taimako ba, sunana Malika." Tana kai ƙarshen maganar ta wuce da sauri ta bar wajen. Dawo da kallon ta kansu Aila Rumsha ta yi tana faɗin, "Allah na gode maka, Malika ke ma mun gode miki." Kamar yadda Malika ta faɗa haka su Aila suka tashi lafiya lau, sun yi sumul da su, sai 'yar waige-waige suke kamar ma suna neman wani abu. "Aila sannunku, Kausar ke ma sannu," cewar Rumsha ta yi magana tana kallon su. Miƙewa zaune suka yi suna zara ido kamar masu neman wani abu. Matsowa Rumsha ta yi ta riƙo hannun Aila tana faɗin, "Aila, akwai inda yake miki ciwo ne?" Girgiza kai Aila ta yi kafin ta ce, "A'a, babu." Riƙo hannun Kausar ma ta yi ta tambaye ta ko akwai inda yake mata ciwo, ita ma ta ce babu. Miƙewa Rumsha ta yi tana faɗin, "To ku tashi mu je ko?" A tare suka miƙe Aila da Kausar suna jin kamar sun yi mafarkin an musu duka. Abin ya zama musu tamkar a mafarki. Ita ma kuma Rumsha bata sanar da su a zahiri ba ne ba. Suka ci gaba da tafiya. Sun yi tafiya mai nisa kafin su isko wani ƙaramin titi. Lokacin ƙarfe 10 na safe zai yi. Sun jima a tsaye a bakin wani ɗan ƙaramin titi kafin su samu wani mota wanda ya ɗauko katako, irin wa'innan taxi ɗin ne masu ƙirar mota 206. Cikin sauri Kausar ta dakatar da motar don sun gaji da tsayuwa a bakin titin. Da farko kamar mai motar ba zai dakata ba, amma ganin 'yan matan tsaye a wajen wannan dajin yasa ya tsaya. Cikin sauri Kausar ta ƙarasa wajen nasa, su kuma Aila da Rumsha suna tsaye. Da harshen Yarbanci Kausar ta yi wa mai motar magana akan ya taimaka ya kai su Yankori. Haƙuri ya bata kasancewar babu filin da zai ɗauke su su dukansu a motar nasa. Cikin sauri Kausar ta ce masa, "Baba, za mu zauna a gaba." Da kallon sa wajen da Kausar ke nuna masa za su zauna ya ce, "Ko uku a gaban mota kuma kan kujera ɗaya?" Da sauri ta gyaɗa masa kai tana faɗin, "Eh baba, za mu zauna, don Allah ka taimaka mana. Idan ka wuce ba mu sanya za mu yi ba." Jinjina kai yayi kafin ya ce, "To shikenan, ku shigo mu tafi." Da sauri ta juya ta ƙwala su Rumsha kira, da 'yar gudun su suka ƙaraso wajen.
Aila ce ta fara shiga sai Kausar, suka ɗaura Rimsha a saman cinyarsu saboda ita ce ƙarama kuma ba ta da nauyi. Dan 'yar siririya ce. Sai kallon su mai motar yake kamar zai yi musu magana, sai kuma ya fasa ya kunna motar kawai suka bar wajen. Sai satar kallon Rimsha yake ta cikin mirror ɗin taxi ɗinsa. Shi dai tunda yake bai taɓa kallon yarinya mai kyan Rimsha ba, musamman ma idan ta ɗan motsa ɗan ƙaramin bakinta, dimple ɗinta ya lotsa. Subhanallah, idan mutum ya yi wasa kyan Rimsha sai ya sa shi ya saki kan motarsa. Duk da wuyar da ta sha na daular mutuwa, ga kuma tafiyar da suka yi a dajin nan, duk da haka ba wani canji a fuskarta, sai ɗan rama kaɗan da ta yi, amma kyanta na nan. Shiru suka yi ba wanda ya yi wa ɗan uwansa magana har suka isa Yankorin Junction. A nan mai motar ya sauke su. Kwance kuɗin da ke ɗaure a igiyar rigar Rimsha ta yi suka ba wa mai mota. Kin karɓa yayi ya ce su je don Allah ya kawo su. Sai murna suke, suka masa godiya suka tsallaka titi suka nufi hanyar Ogele. Suna tafiya suna hira kaɗan kaɗan, jikinsu duk ciwo yake musu. Gaban wani ɗan madaidaicin gida suka tsaya, gida ne na mai kuɗi daidai gwargwado. Gaba ɗaya gidan rufi ɗaya ne. Kun dai san yadda ginin Yarbawa yake, ba su cika yin fensin na gida ba, haka suke barinsa, ba su da sirri, komai a wangal ake yin sa. A waje suke girke-girken da wanke-wanke da sauransu. Kausar ce ta sanya hannunta ta fara knocking na ƙofar falon. Dan na gaya muku dama ba fensin gida. Rufin ɗaki ne kawai. Daga cikin ɗakin wata yarinya ta ce, "Tani, waye ne? Ina zuwa." Shiru Kausar ta yi tana tunanin yadda za ta ga mamanta. Sun kai 3 minutes a tsaye a wajen kafin nan wata mata da ka ganta ka ga Bahaushiya kuma kamanta ɗaya da Kausar ita ce ta zo ta buɗe ƙofar tana faɗin, "Kilode." Ihu ta koma lokacin da idon ta ya sauka akan fuskar Kausar. Rungume ta Kausar ta yi, ita ma matar ta runguma Kausar tana faɗin, "Oluwa." Kun san dai yadda shauƙin soyayya tsakanin uwa da 'ya yake, musamman a ce sun jima ba su haɗu ba. Dukansu hawaye suke suka runguma juna, sai ihu iya Kausara take tana kiran Oluwa Oluwa. Kankace me maƙota sun tattaro sun yi cincirindo don su zo su ji lafiya iya Kausara ke ihu haka. Ganin Kausar ya sa su ma suka fara nasu ihun murna. Su Rumsha sun tsorata sosai da jin yadda suke ihu. Ba san Yarbawa ba ne, Yarbawa idan suna magana cikin kwanciyar hankali ma sai ka ɗauka faɗa ake, saboda Allah ya zuba musu murya mai sauti har sama idan suna magana. Ina ga kuma abin murna ya samu, ai shi kenan sai wanda bai saba ji ba ya toshe kunne. Gaba ɗaya sun cike unguwar da ihun Kausara ta dawo, Kausara ta dawo. Wannan ya ja Kausar ta nan, wannan ya ja Kausar ta can. Farin ciki a wajen su ba a magana, babu wanda ya kula da Rimsha da Aila. Allah sarki bayan Allah sai bin su kawai suke da ido, sun ga abin da ya fi ƙarfin su. Almost 20 minutes ana wannan ihun murna na dawowan Kausara kafin iya Kausara ta ja ta zuwa cikin gida tana faɗin su je ta yi wanka ta ci abinci sannan ta zo ta ba su labarin ina ta ɓata. Su ma maƙotan kowa ya wuce gidansa suka bar su Rimshi tsaye sun rasa madafa sai zara ido suke gwanin ban tausayi. Har sun shige cikin gida Kausar ta fito da gudu tana faɗin, "Iya friends ina." Binta da ido iya Kausara ta yi tana kallonta har ta fito wajen falon inda ta bar su Rimsha tsaye wajen ta fito ta same su sun kasa ko motsawa. Tunanin nasu iyayen kawai suke. Ita Rimsha tana tunanin ita ma idan ta koma gida kila haka su Jihan za su yi mata. Ita kam Aila ƙoƙarin ɓoye hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata take. Dan ganin Kausar cikin 'yan uwanta ya jefa ta cikin tashin hankali. Dan ita ba mata da 'yan uwan, ba ta da kowa sai mamanta kawai. Suna tsaye sun yi jugum-jugum babu wanda ya kula su. Kausar ta zo ta ja hannayensu tana faɗin, "Ku zo mu je." Binta suka yi zalau-zalau zuwa cikin gida. Duk jikinsu a mace, ji suke kamar su yi ta kuka kada su dakata. Kausar, su waye wa'innan? Iya Kausar ta tambaya cikin harshen Hausa. Iya, friends ina ne, tare muka zo ai. Kallon tsaf iya Kausar ta musu kafin ta ce, "Ban gane tare kuka zo ba. Ina za su je?" Saman sofa da ke cikin falon Kausar ta zauna tana faɗin, "Iya, nan mana suka zo, ba su da kowa ne shi yasa." Tsawa iya Kausar ta daka mata, "Dan ba su da kowa sai ki kaso su ki kawo mana suna? Tukunnan ma daga ina kuke?" Cikin sauri Kausar ta ce, "Daga daular mutuwa muka fito." Har wani bouncing iya Kausar ta yi jin an ambaci sunan mutuwa. Dafa ƙirji ta yi tana zara ido ta ce, "Oloni Kausara, mutuwa kuma?" Gyaɗa mata kai Kausar ta yi tana faɗin, "Eh iya, daular mutuwa." Kai Kausara, ki daina kiran mutuwar nan. Wannan suna mai sanya tashin hankali haka? Tukunnan ma a ina kuka samu wannan suna? Tana magana tana zara ido ta dafa ƙirji. Iya, gaskiya na faɗa miki, daga daular mutuwa muka fito. Daular da ba a shiga a fito a raye. Mu Allah ne ya tsare mu, muna da sauran kwana. Hannu biyu duka iya Kausar ta ɗaura a kanta ta ƙara zaro idon ta waje. Nan take ta birkice musu kamar wadda notir kanta ya kwance. Cikin sauri ta dawo kusa da Kausar ta zauna. Kun san dai yadda Yarbawa suke idan suka tsorata. Yanzu Kausar mutuwa ma har da daula yake da shi? Na shiga uku ni Jummai. Kausara, anya kin ji me kike faɗa kuwa? Gyaɗa mata kai Kausar ta yi sannan ta fara bata labarin cikin daular mutuwa da yadda suke yanka mutane. A zabiye iya Kausar ta miƙe da ƙarfi ta ce, "Kai kaka kai kai Kausara. Daina bani wannan labari. Bari ni, kada ki kashe ni. Ke ba su kashe ki a daular mutuwa ba, ni kuma za ki kashe ni a nan da labari. Ni wallahi ba na son ji, ya isa haka.
Bayan Allah sannun ku, iye wannan bala'i haka, gaskiya na tausaya muku. Tana magana tana zara ido kamar idon ta zai faɗi ƙasa. Dariya Kausar ta ce, iya wannan fa baki ji ko kwata daga cikin labarin abin da muka gani a daular mutuwa ba, har da masu canza ido fa. Ihu iya Kausara ta kurma tana faɗin, oloni Kausara, zan wurga ki waje idan baki daina kiran wannan bala'in ba. Ki daina kiran mun mutuwa a tsirarata a nan wurin. Abin ma dariya ya so ba wa Sarimsha da Aila gani yadda iya Kausar ta birkice musu lokaci guda daga jin sunan daular mutuwa. Wannan da ita aka kai daular mutuwa, tsoro da fargaba ne za su kashe ta. Mata sai bala'in tsoro. Jidda take zara ido tana bahaushiya, amma zamanta da Yarbawa ya sa ta dawo saksu. Ta koyi ɗabi'unsu da komai nasu. Idan ba ka ga fuskar ta na Hausawa ba, ba za ka taɓa cewa bahaushiya ba ce. Duk wani attitude nata na Yarbawa ne. Iya Kausar kam daga jin zancen daular mutuwa sai ta natsu ta yi hankali har da yi wa Rimsha sannu. Iya, ina Bodar Jami'u? Cewar Kausar. Baki tambayi daɗin ki ba, kina tambayar Bodar Jami'u ko? Dariya Kausar ta yi kafin ta ce, ai zan tambaye shi ina suke. Ta yi magana tana miƙewa ta nufi wani ɗaki mai kama da kicin. Dadin yana Lagos, Jami'u kuma yana cikin Ilorin. Iya Kausar ta bata amsa. Already Kausar ta shige kicin abinta. Tukunyar abinci ɗungurungum nashi ta ɗauko, ta dawo falon ta yi zaman yan bori a ƙasan kafet. Ba wanke hannu ba komai ta fara dumbulan abinci tana kai loma bakinta. Kausar, ba za ki kira friends ɗinki su zo ku ci abinci ba ne? Cewar iya. Kallon su Kausar ta yi, duk sun yi tsuru-tsuru da su kamar wasu marayu, kamar biri yana jin matsanancin yunwa, haka suka yi da fuskokinsu. Aila, ku zo ku ci abinci mana, ta faɗa tana tura abinci a baki. Jollof rice ne ya ji kayan haɗi sai ƙamshi yake, dan ba ƙarya Yarbawa sun ƙware wajen iya girki. Haushi ya sa Rimsha ta ce ba za ta ci ba, dan a ganin ta Kausar ta wulaƙanta su ne. Gashi tana jin matsananciyar yunwa saboda jiya ma bata iya cin abincin da matar sarki ta ba su ba, amma ba za ta ci abincin nan da ke gaban Kausar ba, dan Kausar ta raina su. Kuma har ga Allah ita Rimsha ba ta ɗaukan wannan wulakancin. Kar ku manta duk da Rimsha take shiru-shiru mai sauƙin kai, jinin Nawazuddin ne ke gudu a jikinta, kanwar DPO Jihanci. Familin Nawazuddin ba sa ɗaukar raini da wulakanci. Ita ma Aila ganin Rimsha ta ki cin abincin yasa ita ma ta ce ta ƙoshi. Kausar koko a jikinta dan sun ce sun ƙoshi. Ta ci gaba da ɗura abincinta kawai dan ita bata da burin da ya wuce ta ji ta ƙoshi. Ba ta wasa da abinci, sannan kowane irin wulakanci zaka mata, kamata in dai zaka bata abinci za ta ɗauka. Ita ma iya Kausar bata wani damu ba dan su Rimsha sun ki cin abinci. Haka suna ji suna gani suna jin matsanancin yunwa. Haka Kausar ta ci abincin nan iya cinta ta mai da sauran kicin bayan ta ƙoshi. Sai wani ƙugi cikin su yake, musamman idan suka shaƙi ƙamshin abincin sai ka ji cikin su na ƙulululu saboda bala'in yunwa. Bayan Kausar ta mai da sauran abincin kicin ne ta dawo ta ce su tashi su je ɗakin su su ɗan huta. Ba musu suka tashi ta yi gaba suka bi bayanta. Ɗaki ne mai ɗan girma don ganin ginin Yarbawa suna yin sa da girman ɗakunan su. Ƙaramin gado ne guda ɗaya a ciki sai yar durowa na saka kaya. Saman gadon Kausar ta haye tana faɗin, yau zan yi barci mai daɗi alhamdulillah. Gefen gadon Aila da Rimsha suka zauna suna bin ɗakin da kallo. Kausar, ina ne toilet? Ina so in je in yi wanka, cewar Rimsha. Miƙewa zaune a tsakiyar gadon Kausar ta tana turbina fuska ta ce, idan kin fita falo ta wannan hanya da na bi na je na ɗauko abinci, to ta nan zaki bi, toilet na wajen. Miƙewa Rimsha ta tana faɗin, Aila bari na je na yi wanka. Aila kam ta kasa magana baiwar Allah saboda yunwan da take ji. Haka ta zuba wa Rimsha waɗannan idanun nata da suka kankance saboda wahala tana kallonta har ta fice daga ɗakin. Shiru suka yi daga ita har Kausar ɗin, kowa da abin da yake tunani. After some minutes, ɗaure da towel ɗinsa da ta ɗauko a toilet ɗin, Rimsha ta shigo cikin ɗakin Kausar. Yadda ta fita ta bar su haka ta dawo ta same su. Tana shigo Aila ta miƙe tana faɗin, ni ma bari na je na yi wankan, ina zuwa. To, kawai Rimsha ta amsa mata da shi, sannan ta zauna a gefen gadon tana ƙoƙarin mayar da kayan dattinta da ta cire kafin ta yi wanka. Duk bala'in datti ya canza wa kayan launi, ba za ka taɓa gane cewa wannan pink blouse gown ɗin nata ba ne mai bala'in kyau da ta fita da shi daga gida, saboda tsananin dattin da ya yi, ya zama launin ƙasa, har wani maiƙo-maiƙon dattin jikin rigan yake. Misha, kada ki saka kayan dattin nan kin ji? Ki tashi ki duba kayan da kike so a cikin durowan kayana ki saka, cewar Kausar. Da kamar Rimsha za ta ki, sai kuma ta tuna kayan nata warin datti yake sosai. Don haka sai ta haƙura ta miƙe ta nufi durowan kayan Kausar. Mafi yawancin kayan da ke cikin durowan wandunan jeans ne da t-shirt, sai gown na kanti da na materials. Atamfofi 'yan ƙwaranni ne a ciki. Duk wanda ya san Yarbawa ya san su da sanya ƙananan kaya. Daga yaransu har manya, kai har tsofaffi, ba su damu da atamfa ko leshi ba. Idan ka gansu da atamfa ko leshi to biki za su je. Da ƙyar Rimsha ta laluba ta fito da wata doguwar riga mai faɗi kaɗan, ita ta sanya a jikinta. Duk da Kausar ta fi su jiki, rigar ta zauna wa Rimsha sosai a jikinta saboda Allah ya mata wani irin halitta wanda Hausawa ke cewa karuwan jiki. Komai ta sa zama yake a jikinta ɗas kamar don ita aka yi shi. After hours sun gama shirin su tsaf, har ita ma Kausar ta yi wanka, ta sha wandon jeans da t-shirt. Kayan sun matse ta sosai sai wani washe baki take. Ta ci ta ƙoshi ta bar su Rimsha da jin bala'in yunwa.
Suna zaune a falon yayi da ita kuma iya tana cikin kicin tana ƙoƙarin girka abincin rana. Kamar wadda aka tsikara Kausar ta miƙe tana faɗin, "Ku zo mu je ku ga garin Yarbawa yau kam, tunda Allah ya kawo ku." Da farko Rumsha ta ce a'a, ita ba za ta je ba. Sai da Aida ta sa baki sannan ta haƙura ta miƙe suka fito tare. Sai wani murmushi Kausar take kamar ba lafiya. Miƙar hanya suka yi zuwa Iyankorin Junction. Sai surutu Kausar ke zuba musu, banda um da um ba abin da suke binta da shi saboda yunwan da suke ji. Ba bakin yin magana sosai, gara ita ta ci ta ƙoshi. Duk wanda suka wuce, in ma mace ko namiji, sai ya ƙara waiga ya kalli Rumsha. Gashi yanayin yadda take ta fi kama da mai jin bacci saboda kasalar da yunwar ta saukar mata. Sannan kuma ta sanya takalmin Kausar mai ɗan tudu kaɗan a ƙafarta. Hakan yasa take jin ƙafa a hankali. Jama'a sai tambayar Kausar suke yaushe ta dawo, ina kuma ta samu 'yar Indiya. Wasu ta ba su amsa, wasu kuma ta share su. Sun zo za su wuce wasu gidaje da ke jere kamar tagwayen gida. Komai na ginin iri ɗaya. Wata yarinya da ke zaune a tsakankanin gidajen tana wasan ƙasa ne ta ce, "Kausar, iya Ganiyu ta fara zane masu kyau." 'Yar yarinyar ba za ta wuce shekara 7 ba. Cikin sauri Kausar ta ce, "Da gaske kike, Waliya?" Gyaɗa mata kai yarinyar ta yi tana duƙe tana wasan ƙasar ta. Cikin sauri Kausar ta juya tana faɗin, "Misha, ku zo mu je iya Ganiyu ta yi mana zane." Girgiza kai Rumsha ta yi tana faɗin, "Ni Kausar bana son yawon nan, mu koma gida." Yar dariya Kausar ta yi kafin ta ce, "Kada ki damu, idan mun je wajenta ta mana zane sai mu dawo gida." Shiru Rumsha ta yi bata sake yin magana ba. Wucewa gaba Kausar ta yi suka bi bayanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana.